Yadda na yi bayani a cikin Turanci, yau da ikon Allah mun naɗa kwamiti wanda zai duba mana matsalolin da muke fama da su na maganar ruwan sha a wannan jiha tamu, a kuma wannan gari namu. Kamar yadda aka sani, kusan wata 4 da suka wuce babu ruwa a Gusau da kuma kewaye. Wannan abu ne wanda ya damu kowa kuma ya damu gwamnati. Ganin halin da muka samu wannan jiha kan maganar ruwa, shi yasa cikin satin da aka rantsar da mu na ziyarci wannan gidan ruwa don na san wani irin matsaloli suke fama da su. Alhamdulillahi, na je ni da team ɗina mun duba, kuma a cikin gaggawa mun tambaye su menene matsalolin, wanda suka gaya mana a lokacin, wanda na ɗaya maganar wuta da yake an riga an yanke musu wuta a lokacin, kuma ba su da kuɗin da za su sayi diesel don a sa a mashin ɗin nan don a ba al'umma ruwa. Matsala ta biyu shine chemical ɗin da ake bayarwa don ya zamanto cewa ba a ba da gurɓataccen ruwa ba. Alhamdulillah, a lokacin na ba da kuɗi an sai wa'annan chemical, wanda dalilin haka ne aka fara samun ruwa a cikin garin Gusau da kewaye. Maganar ruwa abu ne wanda yake dole a ɗauke shi da muhimmanci, don da shi muke ibada, da shi muke yin duk wasu abubuwan da ya kamata. Saboda haka na ga lallai dole in yi wani abu wanda za mu tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan matsala ta maganar ruwa da muke fama da shi a cikin garin Gusau da kuma kewaye. Wannan shi ne babban dalilin da na ga ya kamata akan cewa na naɗa kwamiti. Kwamiti ne wanda mun yi imani, kamar yadda na gaya masu, mun ba su amana, kuma na yi imani masu amana ne, su bi diddigin su ga menene wa'annan matsalolin da gidan ruwa yake fuskanta, wanda nan ba da ɓata lokaci ba za su bi ƙididdigi su duba mana, su tabbatar mana cewa ga irin matsalolin da kuma hanyoyin da za a bi na shawo kan wannan matsaloli da ikon Allah. Saboda haka yau a wannan rana membobin kwamitin nan ga su a gabanmu, kuma yau na ƙaddamar da su, wanda su ne da ikon Allah da kuma irin fahimtar da suke da shi na wa'annan matsalolin ruwa da muke fama da shi, za su ba mu shawarwari ta wane hanya ne. Na farko shine a yanzu yanzu menene ya kamata mu yi, sannan nan gaba kaɗan menene ya kamata mu yi. Sannan muna son su tabbatar mana da cewa an kawo ƙarshen wannan matsala ta maganar ruwan sha a wannan gari da kuma wannan jiha baki ɗaya. Saboda haka ina kira gare ku, wannan dama ce da Allah ya bayar, kuma mun yi imani kamar yadda na ce muku na ba ku amana, ku je ku bincika, ku zaƙulo duk wa'annan matsaloli don mu kuma mu ga a gwamnance wace hanya ce za mu bi don mu taimaka muku, a taimaka ma al'umma, ya zamanto cewa maganar ruwa a Zamfara ta zama tarihi da ikon Allah. Saboda haka ina ƙara kira gare ku da ku sani cewa wannan abu ne na al'umma, kuma haƙƙi ne na al'umma. Saboda haka na yi imani ba za ku ci amanar gwamnati ba, ba kuma za ku ci amanar al'umma ba. Allah.
Ya sani, kamar yadda na gaya muku, wannan abu ne na yi shi har ga Allah, kuma na ba ku amanar al'umma. In kun ci amanar al'umma, ku da Allah. In kuma kun yi, kun san sakamako. Assalamu alaikum.
Muna mika kyakkyawar godiya a gare ka da kyakkyawar niyyarka ta ganin cewa wannan matsala ta rashin ruwa a Gusau an samu kawo ƙarshen ta gwargwado, because banda Ubangiji shi ɗaya ka iya satisfying kowa. To ba shakka, tun ranar da ka kira mu ka ce mana amana, this kalmar na amana tana cikin kai kuma ta hana ni barci. To amma duk da haka ina mai farin cikin jin cewa waɗanda ka haɗa ni da su mai wannan aiki, because ni for the last 22 years bana aiki. Mutane ne waɗanda most of them masu yin aiki ƙarƙashi, kuma na ji daɗin da aka zaɓo su muka zauna muna aiki. In spite of my old age, ba ma barin wannan nan, wallahi sai mun yi magariba isha. Tun ranar da ka ce mana mu zo mu yi wannan aiki, mun zauna mun yi technical meeting, because when the technical meeting means ina za mu fara, ni za mu yi, ni aka son mu yi. To mun san dai babban abin da ake so mu yi shine a ga ruwa cikin garin Gusau. To sai muka zauna muka dudduba matsalolin nan. Bayan mun gama, muka tashi wajen ƙarfe 7 sai da muka sallar magariba. That was on that particular Friday. On Saturday muka zauna, MD ya ba mu cooperation, ko in gabo gidan mutum dole kai soliciting din cooperation dan shi a wurin shi ya san matsaloli. One by one muka ta zagaya su, muka gano problem, inda su former MD sun ba wasu problem, shi ma yanzu yana da nashi problem. So kaga, but within of muka gano matsalolin da akwai gidan ruwa. To amma the problem, ya za mu ba da ruwa a cikin garin Gusau immediately kamar da mai girma gwamna ya ce mu? To let us take some measures. Bari mu ɗauki wasu hanyoyi waɗanda za mu iya ganin cewa mun ɗan rage zafin da garin Gusau suke ciki. Sai muka yi embarking da gyaran wasu electromechanical. Sa'an nan muka dawo muka ga clarifier, don ko ka samu ruwa magani, akwai inda ake filtration nashi, daga nan zai je wajen ground tank ɗin, daga nan ne za ka yi pumping zuwa tank. To wannan clarifiers ɗin, kamar kiliya da aka gwada maka da yake bani gurin, to duk sun cika da laka. Kila press za su gwada maka yadda mutane suke hidima kwashe laka. Sai muka yi employing ɗin mutum 40, lebar 40, kai hiye ma da haka.
46.
46. Za ka ga mutum ya shiga cikin lakan, wallahi wuyan shi ɗaya za ka gani, sai dai ƙahon shi. Amma tun da biyan su sa aiki, kuma mu we mean business, an ba mu task sati 2 ka ba mu. To saboda haka yanzu mun cika su. Abin da ya rage, in ba don matsalar NEPA ba, da kila tun da sahen nan za mu saki ruwa a steel tank. Kamar da na yi bayani, mun ɗauki steel tank mun ba shi priority, saboda kusan kashi uku daga cikin garin Gusau ta su wannan steel tank shi da ba su Da Sabon Gari area, sai Mutuwa Biyu.
Sabon Gari.
To kaga dai kusan da ya ɗauki garin Gusau, kuma nan mun ka sanin fitina take. Mai girma gwamna, insha Allah mun yi sallah ta la'asar, na tar da su da su da lebarorinsu, na ce ba gwamna za mu yi aiki ba, mutanen Gusau za mu yi aiki, al'umma za mu yi aiki. Saboda haka kada mu kuskura mu sa wani ha'inci. In akwai mai shi, don Allah da annabin Allah ya aje shi gefe. Ba shi muka zo yi ba, mun zo ne mu ga cewa mun taimaka ma kanunmu. Don ina iya tuna lokacin da aka yi Sokoto State, yan Sokoto sun abin da suke cewa ai masu aikin ruwa an ɗaukake su an kawo su. To dole mu dawo gida. To tun da mun recognizing ɗin gida muke, to wallahi mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun hidda kanunmu kunya. Ba gwamna mun ka hidda kunya ba, kanunmu. Gwamna ya isko ga matsala. To insha Allah, mai girma gwamna, muna godiya, kuma wallahi za mu yi iyakacin ƙoƙari mu ga.
Ga cewa mun yi nasara, amma ka sani akwai aiki, wallahi wata works akwai aiki. Babban niyyar mu ce in an ka gyara wannan har da wannan tsohon treatment plant, dan kafin wannan aiki na Julius Berger yana producing about 3 million gallons per day. So idan wannan yana producing 10, wanga yana producing 3, 13. To in an ka sako su, Allah ya sa, sai ka ga jama'a da yawa sun amfana. To ba shakka muna godiya da wannan dama da ka bamu. Allah shi bamu ikon yin nasara, kuma a cika mana da addu'a. Allah shi bamu nasara. Na gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.